Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Maman Asma'u da ke anguwan Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda da sauri ta kamo hannunta gaba ɗaya ta fiddo idanuwanta waje. Za ka iya ganin matuƙar razanar da ta yi cikin ƙwayar idanuwanta, ta ce, "Wallahi, wallahi mamarmu ba haka ba ne." Kai? Ni abin nema na kasa ganewa Allah. To menene idan ba shi kike watsakin ba? Ta ce kamar za ta yi kuka. Haba dan Allah mamarmu, yaya za a yi ne na yi wa daɗi tsaki? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ko da a ce na haukace ne, wai ya Faisal ne fake da budurwa, kuma baki ji ba ma har tana ce mun wai ya shiga wanka. Ko a ina suke oho da har zai shiga wanka a gabanta. Anti ta yi jim, ita dai wannan kusancin na Faisal da Intisar na bata tsoro na kuma tayar mata da hankali, domin abin har ya so ya zarta na wa da shaƙiƙiyar ƙanwansa. Kar dai Saratu kishin Faisal take yi. Ta jawo dogon tsaki ita ma ta ce, "To ke ina ruwanki? Kina tsammanin Faisal bai isa yin aure ba ne da zaki ce ba zai yi budurwa ba? Kina nufin ba zai yi aure ba kenan dan yana matsayin yayin da yake son ki? To ke ɗin zai auro? Koko idan kin yi naki auren ne zaki sa shi a gaba ku je gidan naki mijin a tare? Kin ga ni bana cikin shirman ku. Taso mu tafi." Intisar da ta auna maganganun antin nata cikin ma'auni na hankali da tunani sai ta ji antin nata tana da gaskiya, sai dai ita kam a duniya ba ta taɓa kawo wa kanta yin aure ba, tunda kuwa zai raba ta ne da yayanta Faisal da kuma mamarta, ba ta kuma jin za ta iya har abada. Ita kanta ta rasa mai yasa budurwan Faisal ɗin ta tsaya mata a rai ya ciwon makogwaro. Sakwara ta shirya wa daɗi da miyar agushi da aka wadata ta da ganyen alayyahu da gantar fatar saniya wanda ta dahu ta lagub, sannan da busasshen kifi. Ta sa yaji yaji sosai, miyar ta yi shar gwanin ban sha'awa, musamman da yake da manja ta yi amfani. Sannan ta shirya fatan dankalin turawa shi ma da ganyen a ciki da ruwan tumatir zalla. A ƙarshe ta shirya farfesun hanta wanda shi ma ta wadata da ganyen alayyahu ɗin. Kana ta shirya salat wanda ta fara cakuɗawa da kifin gwangwani niƙaƙƙe. Ta bi saman shi da adon kokumba, tumatus, karas da dafaffen kwai da dai sauransu. Sannan ta shirya lafiyayyen farfesun macen talo-talo mai rai da motsi, irin wanda ya dahu ya lugub ɗin nan har tsokar tana salibewa a kanta. Ta ce a ranta, idan daɗin bai son wannan, ai mamarmu za ta so shi. Har ila yau ta dafa dukan taliya wanda karas, green beans, kabeji da hanta ya fi taliyar fitowa, sannan ta matse mai ruwan gwaiba kamar yadda ya fi so a kullum ta sanya a firij. Ta wanka ta shirya cikin atamfa exclusive fara mai ratsin shuɗi, ta nannaɗe gashin kanta kamar kullum cikin shuɗin ribom, ta jera wa daɗin abinci a inda ya saba cin abincinsa. Saratu ba sangartacciya ba ce a rayuwarta, ta iya komai a wurin mamanta, don tun tana 'yar shekaru 12 suke shiga kicin tare tana kallon yadda maman nata ke haɗawa daɗin ta abinci mai daɗi. Don haka ne idan ta tsaya ta tsara maka abinci ko a wani hotel ɗin sai haka. Dadi yana cin abincin suna mai hiran abubuwan da suka faru a baya, amma ba su gaya mai mai sosaran ba. Hajiya ta tashi fu ta fice da ta ji daɗin na tambayar Saratu, gilashin idanuwanta sun fara tsufa, ya dace a je Jidda sabon wata mai kamawa a canzo mata wasu. Ya tabbatar Hajiya ta sai da gaba ɗayan motocinsa. Da ya magana sai ta ce masa lalurorin karatun yara ne. Ya ce amma lalurorin har sun kai na waɗannan miliyoyin nairorin? Sai cewa ta yi ita ma gani ta yi an fara shi ya sa ta bi layi.
Tana nufin Anti Saratu da ta sai da 'yar motanta bayan kuma tana da masaniyar cewa daɗin ne ya mallaka mata da kansa. Bawan Allah bai son maganar ta tsayin da har za ta janyo ɓacin rai, sai ya ce da ita Allah ya mayar masa da alkhairi. Kankace mai wannan gida ya cika da jama'a masu taya daɗin murnan kuɓuta. Wani abu da ya ba su mamaki, duk wasu tsoffin abokanansa na nesa da na kusa waɗanda rabansu da ƙofar gidan tun ranar da aka ce an kulle Birgediya Bello Makarfi, sai ga su wai dukkaninsu sun zo taya murna. Ɗan adam kenan. Malam Sani da Gwaggwajin Maima da yamma suka iso garin. Kada ki so ki tona zuciyoyin waɗannan dattijai, su Najib ma duk sun iso ana ta hamdala ga Ubangiji. Nasir ne ya gaya wa Faisal ta waya, shi ma ya ce insha Allahu gashi nan tahowa. Dadi bai samu kuɓuta daga mutane 'yan taya murna ba sai da misalin ƙarfe 10 na dare, don haka bai samu damar fayyace wa iyalin shi komai ba na daga zargin da ake mishi. Allah ya kuɓutar da shi, sai ko Allah ya kai mu wayewar gari. Washe gari da safe kuma sai ga 'yan aikin gidan da suka gudu suna dawowa ɗaya bayan ɗaya suna aikowa wai a gaya wa ran shi ya daɗe. Ga mai ban ruwa da mai tada injin nan sun dawo bakin aikinsu. Anti Saratu na jin son da ya leƙa ya ce a gaya musu wanda suka yi wa iyalan shi da baya nan ma ya isa, ya gode, sai ta saka dariya. Da aka tara ana karin kumallo kamar yadda yake a tsarin gidan, kowannensu matse yake da sanjin yadda wannan ijaba ta Ubangiji ta sauka akan mahaifin nasu. Zuciyar kowanne fare kal kamar an mai bishara da gidan aljanna. Furkan ne ya kasa haƙuri ya ɓare ce, wai dad ya aka yi ne? Birgediya ya murmushi, ya san abin da suka matsu da son ji kenan, musamman ma dai Saratu ƙarama da ta ƙura mai ido kamar mai gadinsa, tana tsoron kada a ƙara kama daɗin nata a kulle. Fuskar shi ta yi fayau don duk wata ƙasumbar wahala ya share ta tas da kyakkyawan saisaye, sai dai ba ƙaramar rama ya yi ba, tabbacin ya wahala ƙwarai da gaske. Ya dubi iyalan nashi ɗaya bayan ɗaya, kana tsoffin shi Baffa Sani da Gwaggwajin Mai, sannan agogon da ke manne a falon ya ce masu, ya isa a ce Faisal ya iso ai, don ya gaya min ya biyo jirgin ƙasa ne tun daren jiya, saboda tafiyar dare ta fi daɗi a jirgin ƙasa, sai dai ɓata lokaci. Ya kai dubansa ga Hajiya ya yi murmushi ya ce mata, ɗanki na so a ce yana nan. Ta sunkuyar da kai kawai don ta san Al'amin yake nufi. Ita kanta a yau ta yi kewar shi ba kaɗan ba, tuni idanuwanta suka ciko da hawaye. Abubuwa da yawa yana faruwa a bayan Al'amin, masu daɗi da marasa daɗi. Ta so a ce yana tare da su a yanzu tamkar sauran 'yan uwan shi. Ta tambayi kanta ko me yasa Al'amin ya guje su, baya ko tuna su? Bata sani ba, duk akan nadamar abin da ya aikata ne ga 'yar da ta tsana fiye da kowa. Al'amin ya guje su. Har kullum har kuma zuwa lokacin ya kasa daina ganin kansa a matsayin azzalumi akan Saratu. Dadi ya ci gaba da cewa, dan abin da zan faɗa ya zamto darasi a gare su ne. Bana nadamar zamowa na soja mai kare ƙasar shi ta kowane fanni, kamar yadda har gobe ba zan yi shi ba kuma. Abin da zan faɗi muku yanzu ina so ne ku ɗau darasi kan cewa a wannan zamanin da muke ciki babu aboki na gari, babu wanda za ka amince mawa. Abokai sai su kai ka su baro ga fitinar da ba za ka taɓa iya fidda kanka ba, su tsunduma ka cikin masifar da baka san farko ba ballanta na ƙarshen ta. Ya miƙe tsaye, hannunsa yana sarƙe a bayan shi, ya juya musu baya cikin tuno tsohon ɓacin rai na wani abu da ya taɓa ma mutum zuciya matuƙa. Dukkaninsu sun yi tsit ko tari ƙwaƙwara babu mai yi, su dai kawai so suke yi su ji. Me ya kai dadinsu ga abin da suke da tabbacin ba laifinsa ba ne, to meye ya tsunduma shi a ciki? Dadi ya fara da cewa, ranar ina zaune a falon Janaral Benga ina sauraron fitowarsa a sabili da kiran gaggawa da ya min, sai na iso kuma a daidai lokacin da aka ce yana ganawa da baƙi. Na gida cikin falon farkon da zummar ina jiran shi, to amma sai na riƙa jiyo tashin muryarsa yana cewa da baƙinsa shi fa ya gaji da tsarin mulkin shugaban ƙasa mai ci a yanzu, saboda yadda ya hana su yin yadda suke so kamar yadda suka yi tsammani, suka kuma yi yarjejeniya da shi kafin su tsaya masa ya samu ya haye.
Su shirya juyin mulki kawai su tura ni in maye gurbinsa, domin ni ina da sanyi sosai, zan bar su su yi yadda suke so. Zan bar su su yi yadda suka ga dama da ƙasar mu, amma muddin suka bijiro min da buƙatar su na ƙi ba su goyon baya, za su shirya min tuggun da zan yi nadamar shiga na soja. A lokacin na fito ko ganin abin da ke gabana bana yi saboda tsananin tashin hankali, don na san su Benga sarai kamar yadda na san yunwan cikina. Masifaffun sojoji ne da babu abin da ba za su iya ba idan har suka sa kansu, don su ne suka san yadda suka yi suka raba shugaban ƙasa da wani abokinsa, duk irin matsananciyar aminantakar da ke tsakaninsu kuwa. Na shiga mota, direba ya dawo da ni gida. Ke Saratu, idan za ki iya tunawa a ranar babu yadda baki yi ba, ki ji abin da ke damuna, na ki in gaya miki har kika saka kuka. Na kwana ina saƙa yadda zan yi in fidda kaina daga wannan tsaka mai wuya da suke neman tura ni, wanda a lokacin da za a rantsar da ni na yi wa ƙasata alkawarin ba zan taɓa yin wani abu a bisa karya doka ba, ba zan taɓa cin amanar ƙasata ba. Idan kuma har na nuna hakan, na tabbata Benga da jama'arsa ba za su ƙyale ni in zauna lafiya ba. Sai na yanke wa kaina shawaran yin ritaya in koma kasuwanci cikin ruwan sanyi in bar wa Allah al'amurana. Na kuma amince cewa duk wata cuta ko ɗaukaka da za ta same ni, to da sanin Allah da kuma yardansa. A washe gari na aika takarduna na yin ritaya daga aikin soja kwata-kwata, ai dai na fita daga kowane irin sharrin su nema, ashe dai tuya na yi na mance da albasa, don kwata-kwata sati ɗaya a tsakani na ji su Benga ma sun riga sun yi ritaya a dalilin an soke mulkin soja a lokacin. Amma manya-manyan su irin su Marshal Sha'aibu, Shitu Allazi da wani general duk ba su yi ba. Ban kawo komai a raina ba, don ban zaci za su waiwaye ni ba ma tunda sun ji cewa na bar aikin sojan, ashe dai kuskure na yi, don a daidai lokacin ne aka soke mulkin soja. Ranar wata Asabar ina hutawa a gida aka ce da ni Benga da Shitu na san gani na da gaggawa, wato cikin tsananin sirri. Na yi addu'ar kan Allah ya raba ni da sharrin waɗannan miyagu kamin in tafi. Bayan mun gaisa ne sun kuma gamsu da matakan tsaron da suke falon, suka gaya min buƙatar su na cewa su Shitu za su shirya kashe shugaban ƙasa ta hanyar saka masa guba a abinci da za a ba wa kukunsa ya aiwatar akan wasu adadin miliyoyin nairori. In ya so ni sai su tsaida ni takara a jam'iyyar da za su kafa mai ƙarfin gaske in samu hayewa kujeranta kowane irin hali, sai in bar su su tsara min irin mulkin da suke so in yi. Hankalina ya tashi matuƙa, cikin zafi na zazzage su na kuma gargaɗe su kan cewa wallahi ni babu ruwana, idan kuma suka sake suka sake sako sunana cikin al'amuransu, to kuwa zan tona masa asiri. Duk da ƙaƙƙarfan abotan da ke tsakaninmu da su kuwa, sai suka yi murmushi suka bani haƙuri tare da tabbatar min zancen ya riga ya wuce har abada, suka tafi suka ƙyale ni. Kawai sai ji na yi har a bakin Faisal wai na tsaya takarar shugaban ƙasa, duk an bi an manna fasta na ta ko ta ko ina. Shugaban ƙasa da kansa ya neme ni a waya ya ce, ashe takara ka shiga haka babu sanarwa? To yana mun fatan alkhairi, sai ma na rasa me zan ce masa. Na kira Benga a waya na ce ban ji daɗin cin mutuncin da suka yi mun ba, wannan ai ƙazafi ne, suna sane da tsakanina da shugaban ƙasa, ya za a yi su mun ƙage kan abin da bani da masaniya a kai? Sai cewa suka yi wai ba su ba ne, ba su san ma an yi shi ba, to dan shi a lokacin ma yana ƙasan Kamaru, amma in yi haƙuri zai bincika ya ji duk wanda ya min hakan. Abin da ya ce da ni kenan. Ranar da suka shirya wanzar da komai, sai kukun da suka damƙa wa amanar abin ya kira shugaban ƙasa ya tona masa asiri, har kuɗin da suka bashi ya danƙa mai da takardun yarjejeniyar cewa ni za a tsayar, ni da nake aminin shi tun muna NDA, ni da ya taimaka ta kowane fanni a harkan soji, hatta karatun Al'amin a Turai shi ya ɗauki nauyi, har yau kwandalata bata taɓa yin ciwon kai ba, amma wai da ni aka haɗa baki za a kashe shi har lahira. A tunanin shi fa kenan. An ce min shugaban ƙasa har kuka yayi kan cin amanar da yake tunanin ni ne masa. A take ya ba da umarni da shelar cewa a kame mu duka.
Ranar ina magana da Najib akan hanyata ta dawowa daga Makarfi dibo jikin baffana, motocin soji suka yi mana da baibayi. Na ce da direba na ya tsaya, amma saboda ruɗewa sai ya ƙara wa motar wuta. Ne mai tsawa, maimakon ya tsaya sai ya ƙara gigicewa, ya ƙara gudun motar fiye da 300. Ba sai suka sakar wa tayoyin motar mu bindigogi ba, motar ta hantsala, ni na faɗo bisa titi cikin jini, shi kuwa tuni direban ya da gargaje a ciki. Duk irin rauninnukan da ke jikina haka suka ƙaƙaba min ankwa a ranar suka tafi da ni ƙirƙiri. A Legas aka kai ni asibitin bariki na jinya ta tsayin watanni 3, ƙafafuwana da hannayena duka ɗaure da ankwa a jikin ƙarfen gado. Ban taɓa zaton zan rayu ba, sai dai da yake wuya ba ta kisa sai idan kwana ya ƙare. Bayan na warke aka tafi da mu Enugu, daga ni har su Benga babu mai ce da kowa uffan din saboda tsabar takaici. Daren ranar abin da ya sa ni kuka tun farkon al'amarin shine da aka ɗaura min kyamara daga gidajen talabijin na ƙasa NTA, CNN da BBC domin watsa labarun cewa an kama mu dumu-dumu kan son yi wa ƙasa juyin mulki ƙarƙashin jagorancin ni Bello Makarfi. Na yi kuka irin wanda ban taɓa yi ba a rayuwata. Sharri ciwo ne da shi, balle irin wannan da na tabbatar za a harbe ni ne a banza a inda ko gawata ba za a yi mata sallah ba, sai dai ta zama ta ungulu da tsuntsaye. Bana kuka don zan mutu, sai don mutuncinku da zai tafi a terere a sanadiyar wulaƙantacciyar mutuwar da na yi. Aka dawo da mu gidan bursuna na Imo, da abin ya yi kamari aka cilla mu South Africa ta jirgi, inda aka ci gaba da bamu tsatsauran tsaro. A wannan ɗan tsukin na fidda rai da rayuwa kwata-kwata, sai na mai da al'amurana ga Allah. Dare da rana ina roƙon shi ya yi min rahama ya inganta rayuwarku bayan raina. Mun shiga kotu a ranar Alhamis, inda aka tabka mahaukaciyar shari'a. Shaidu suka tabbatar da sa hannun mu duka. Nan da nan aka yanke wa Benga da Shitu hukuncin kisa ta hanyar harbi. Ni kuma da babu kwakwaran shaida a kaina, ban kuma amsa laifina ba. Haka shi kansa kukun ya tabbatar babu nisan da aka kirawo shi, duk da irin ƙoƙarin da lauyana ya yi suka san yadda suka yi suka zurma na a ciki. An yanke mun hukuncin ɗaurin rai da rai ne. Sai na ɗaga hannu sama na ce, Allah ya sa hakan shi ya fiye min alkhairi da ku baki ɗaya. Shekaran jiya ina kwance aka ce da ni in taso a gidan gwamnatin Delta, da yake an maido ni jarun ɗin jihar Delta. Shugaban ƙasa na gani tare da mukarrabansa, wato gwamnonin Najeriya, ya ɗebo su don su zo su bani haƙuri. An gane bani da laifi kwata-kwata, a yau za a maido ni gida. Na tambayi yadda abin ya kasance, aka gaya min cewa Shitu ne da Marshal da za a harbe su suka roƙi alfarma a ba su lokaci su faɗi gaskiya, ba kuma suna nufin wai don a yafe musu ba ne, illa su faɗi gaskiyar yadda Benga ya tura ni cikin al'amarin, don ya nemi haɗin kaina ne na yi barazanar tona musu asiri. Suka faɗi inda za a samu shaidar komai akan hakan a gidajensu, suka kuma roƙi a ƙyale ni ko hakkin da ke kansu ya ragu. Sun tabbatar alhakina ne ya janyo musu tonon asirinsu. Aka bani haƙuri, an kuma bani tarar ɓata min suna da suka yi ta miliyoyin nerori, tare kuma da sabon albishir ɗin cewa sati mai zuwa in shiga fadar shugaban ƙasa a matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta harkokin mulki. Gaba ɗaya falon ya ɗauki tsit idan ka ɗauke ƙarar bugun daƙiƙa na agogon bango mai nuna ƙarfe 12 na rana daidai sanda daɗin ya kawo ƙarshen labarin. Najib ne ya fara magana yana murmushi ya ce, wannan shine ake kira tsallake rijiya da baya. Kowa ya murmushi mai fidda sauti. A nan ne aka shiga baiwa daɗi labarin halin kunci da gidan ya shiga a bayansa, yadda karatunsu ya dinga watan gaririya da yadda malamai suka rinka cin kuɗinsu na ƙarya da gaskiya. Hajiya ta buɗe baki ta ce, wata rana fa haka wani mutum ya zo min ya sha farin rawani ga doguwan tasbaha yana ja, ya ce wai in ba shi kuɗi ₦40,000. In har ba a sako ka ba cikin wannan satin, to wallahi zai maido min da kuɗi na. Ni kuma jin hakan jikina na rawa, na shiga na ƙirgo kuɗi na bashi ya tafiyarsa. Yana fita ne Khalil ya shigo ya ce, wallahi momi na san wannan mutumin a tasha yake kuma karen mota ne. Har yau ɗin nan kuma ban ƙara jin ɗuriyarsa ba. Gaba ɗaya falon aka saka dariya. Dadi ya ce, da na ƙaryan da na gaskiyan dai duk sun yi, Kuma Allah ya amsa, sai mu roƙe shi ya kare mu nan gaba. Faisal ya iso gidansu yamma likis, sanye yake da farar shadda gezina da ta ɗauki ɗinkin Muhammad Abacha, ƙafafunsa sanye suke cikin buɗaɗɗen takalmi ƙiran Italy, baƙin agogo Swiss ne ya lafe cikin lafiyayyen farar fatar hannun shi wanda baƙin lallausar gashi ya baibaye. Kamar yadda yake ba dogo can ba, shi kansa ya san shi ɗan gayu ne na haƙiƙa, mai ginannen jiki irin na Daɗi Makarfi. Kallo ɗaya za ka iya dukkanin samarin nan na gidan Birgidiya Bello Makarfi ka amincewa ranka lallai abubuwan nan guda biyu masu tafiya a tare da juna sun masu mayafi, wato naira da tsantsar boko a tare da su. To haka Faisal, Allah ya halicce shi da wasu ilhamomi da ya zarta na 'yan uwan shi nesa ba kusa ba. Yana da ƙarƙarfan taku mai jan hankali da idanuwa tamkar magana ɗisu da ke fusgan hankula da dama a gare sa ba tare da shi ɗin ya sani ba, musamman ma ga 'yan mata ta ko'ina. Faisal Bello Makarfi bai da makusa, shi kansa ya san hakan. Ma'abaucin wani ni'imtaccen turare ne, wai shi $5,000, inda duk yayi idan mutane sun yi dubu za ka fidda shi da wannan lausan ƙamshin nasa, ko da ya wuni ne da barin wurin kuwa. Don haka ƙamshinsa kaɗai ya baibaye illahirin gidan, ya tabbatar wa da mutanen gidan cewa ya iso, musamman ma dai Intisar ɗinsa da hajiyar shi. Ya yi sallama ɗakin baban nasu cikin sanyin murya kamar yana ta babar ko ƙarya aka gaya masa, tamkar wani yaro ƙarami, sai ya faɗa jikin daɗin. Hawayen farin ciki ne ya ziraro masa. Daɗi ya sa yatsunsa biyu yana share mishi ya ce masa, "Komai ya wuce Faisal, Allah shine abun godiya, mu roƙe sa ya kare mu nan gaba." Abin da ya ce da shi kenan. "Daɗi, wai ya aka yi ne?" Ya tambaye shi a taƙaice, sai ya sake mayar masa da labari kamar yadda ya bai wa sauran 'yan uwansa. Faisal kuka ya yi sosai na tausaya wa mahaifin nasa, ya ce, "Na faɗi wa yaya Aminu, Daɗi ba zai taɓa aikata abin da ake zargin shi da shi ba," amma fa a zuciyarsa ya faɗa. To jama'a masu sauraron mu, don ci gaba da jin irin rayuwar da zai ci gaba da wakana gidan Birgediya Bello Makarfi, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alhassan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.